Wannan shi ma ka nisanci giba, shi ma wajibun ne, wujubun ainiyun, wajabci ne na aini. Ni yana kaina, kowa ne na kansa, duk musulmi yana kansa ya guji na giba. Ita kuma giba ita ce ka faɗa wa mutum abin da yake da shi da niyyar naƙasta shi baya nan a faɗa masa. Ana iya yi da mutum a ƙira jikinsa, dogo ko gajere, kyakkyawa ko mummuna, mai baƙar fata ko mai fara. Ana iya yi da mutum a rigar da yake sawa, ana iya da mutum a gidan da yake zaune, ana iya yi da mutum a abin hawansa, ana iya yi da mutum a sana'arsa, ana iya da mutum a muryarsa. Wayannan duk in aka faɗa baya nan da niyyar nakastawa, to an yi giba, an yi da shi, an yi da shi. Na fa Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulullahi, hasbuka min Safiya kaza wa kaza. Tana so ta ce da Annabi sai Safiya gajeriya ce. Sai Annabi alaihi ce, ai kin yi da ita. Sai ta ce, Rasulullahi, gajeriya ce. Sai haka ya tsaya yi da ita din, da ba haka take ba to da buhuta ne kika yi. Da za a ɗebo ruwan teku gaba ɗaya a ɗauko wannan kalmar a saka, sai ta gurɓace tekun duniya gaba ɗaya. Ita buhuta. Ma shi wannan giba, an ce Ubangiji da ya faɗi wannan, ayu hibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Yace naman nama ɗaya na matacce, biyu ɗanyen nama, uku na mutum, huɗu kuma aka ce ɗan uwanka. Abu biyar ne a cikin sanamuni wanda ƙur'ani ya faɗa in mutum ya da wani. Sannan aka ce nauyin yi da mutum ɗin kuma shi ma ya sake dogara da wanda aka yi da shi. Duk wanda ya yi da malami to ya aikata kabira, wanda ya yi da hafizin ƙur'ani ya aikata kabira. Ma in yi da wani ƙasa-ƙasa, shi daidai nauyin mutumin a gurin Allah, daidai nauyin yi da mutum, shi ma kuma haka yake. To shi ma zamani jama'a mutane suka zauna, ba wanda aka fi sawa a gaba a yi ta suka sai malamai. Su kuma matsalarsu luhumu ahlillahi masmuma, naman su maɗas ne, son wato poison ne. Duk wanda zai ci gaba da tattauna magana a kansu to ba makawa Allah zai kashe zuciyarsa kafin ya mutu. Yana yawo a doron ƙasa amma zuciyar mace take, alheri ba zai shiga cikin ta ba, sai ran da zai mutu zai gani. Kuma wanda zai dinga zagin malamai ko yana yi da su, to da Annabi alaihi yana dare haka zai masa, domin wakilansa ne, dan dai baya nan ne kura, amma da shi ne haka shi ma zai yi. Allah ya kiyaye mu. To ya hana giba, yace a inda shari'a ta yadda shine wani yana aikata laifi amma ga wanda zai iya hana shi, sai ka je ka gaya masa wane yana yin kaza yana yin kaza dan ya hana shi, kuma Allah yana kallon zuciyarka. In dan giba kai shi kenan yana gani, in kuma da gaske kake idan a hana shi ne shi kenan kayi daidai. Sai kuma wanda izo ya nemi shawararka yana neman aure, yake neman shawararka akan iyayen mata ko ita ko kuma namiji. To abinda ka sani nasa wanda zai taba aure ba ko sauran ɗabi'unsa ba, shi kaɗai za ka faɗa. Don yanzu misali an zo an ce ana neman aure, wane yana wannan ne mai suna wane yana neman auren ƴarmu, shi wannan nan ai sai da suka yi kwana kaza ma ba sa magana ɗan uwansa, wannan ya zama yi da shi ba wanda ya shafi aure da wannan, ba ruwansa. Abinda zai taɓa zaman auren ya gurgunta shi shi kaɗai ake faɗa. Annabi alaihi salamu, Fadimatu bintu Qais radiyallahu anha ta zo ta ce masa, ya Rasulullahi, manema biyu sun fito mun, shi ne zo na gaya maka ka zaɓa mu. Cewa ai ta ce Abu Jahamin da Muawiya, sunan masu neman. Sai ce Abu Jahamin la yulqi asahu, Abu Jahamin baya aje sandarsa. Haka ce ɗayan biyu, Ko Annabi alaihi salam yana nufin madoki ne, mai dukan mace ne. Kaga aure zai wuce wannan? Ko mai yawan tafiya ne, sai je ya kwan 60 a wajen wani guri, ko wata 3 yana da yau gobe sai ce mata jibi zai tafi. To wannan shi ma aure zai wuce wannan? Sai ce shi ko mu'awiyatu su'uluk. Su'uluk waɗansu sun ɗauki kamar su'uluk ana nufin talaka. A'a, su'uluk shine wanda yake da mutacciyar zuciya, shi bai san nema ba, shi dai ya samu ya ci kura. In aka ba shi nema ba zai nema ba, sai ya sake murƙutsawa bai murtsu sai ya tushe abinsa. To shine su'uluk. Wannan aure zai da irinsa? Ina mata zai dinga karɓe ƴan kayan ɗakin ta yana sayarwa, da wanda ta ya ce kawo nan sai ya kawo ya kashe, ba zai bace ta farce su samu shi ko zai kama ta ba. Dan kai kishi ka zo ka bashi abu ka ce nemi nasa, kashewa zai. To ce wannan shi ma aga aure ita ba. To irin wannan ake faɗa. To shi ma in ka san abu ba zai biyo baya ba. Mutumin yanzu saboda jahilcin tasa da rayuwa, bai san kan rayuwa mafi yawa, in ya zo ya nemi shawarar aure ka faɗa, in ya je auren ran da zance ya daɗi sai ya faɗi wayannan kalmomin da ka faɗa gaba ɗaya. Eh, haka ake. Kai abokinmu da muka yi makaranta tare da shi, ajin mu da SS, Allah ji kansa, ana yin magariba aka shigo har gida aka sace annamimin banza, annamimin wofi, Allah ya fallashe ka. Shi ya zo ya tambaye shi yanda ake, ya faɗi tambayi gidan matar, ya faɗa masa komai nashi daidai gwargwadon abin da ya shafi auratayya. Sai da je auren nan ana hira kawai sai dinga gaya mata, ai na da tambayewa na ya ce kaza ya ce kaza. Sai ga ita da iyayenta an shigo gidan, munafiki annamimi, ashe kai ka so ka soke wannan. Yace to kaga gaba daman wannan aka tambaye ka, in ka san akwai wanda ya sani musabi ne akan ka ka faɗa. In ka ce ba ni ba zan faɗa ba shikenan. In ba wanda ya sani ne ke zama wajibi akan ka. Shi ma in ka san al'ummar sahihiya al'umma ce, ka faɗa ba fitina ba za ta tashi ba. In ka faɗa ba sahihan mutane ba ne, sai ka bari, sai ka bari. Ai yanzu tunanin giba ko annamimancin ya shiga jikin mutane da yawa. Ko wani abu mutum zai yi, in ya ce zan yi shawara da wane to ta ɓaci, amma zan yi shawara da mashawarta na to yi daidai. Muddar ya ce zan shawara da ya faɗi sunansa to ya gama lalata sha'ani. In ya je ya shawarce shi abin ba mai kyau wani ya ce ka a yi ba a yi ba, daman wancan zai ce shi ne. Shi yasa ba a fito da mashawarci, rufe shi ake. A tsarin addinin musulunci mutane masu hankali, duk ƙofar da zaka bayar baraka ta shiga cikin al'umma kakkai da kai wa annabi alaihi sami ita. Babu abu mai illa irin rabuwa kan mutane kuma ko giyayya ko gaba.